Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce, babi na biyu. Dogon tsaki ta ja ganin yadda Ashraf har wani haɗiyar yawu yake mata. Ganinta ya sa Zuli ta banka mata harara ta yi ciki. Yana sosa kai ya ce, "Mama, ina yini?" Murmushi ta yi ta ce, "Lafiya ƙalau Ashraf, ya aiki?" Tana yin cikin kicin ɗin ba ta jira amsarsa ba. Saurin bin hanyar Mama ta yi wanda taku bai fi biyu ba ya cin mata, tare da ware hannayensa biyu, yana sakar mata wani killer murmushi ya ce, "Ina kuma za ki my future wife, bayan kin gan ni sarai?" Tana haɗa fuska ta ce, "Aiki zan taya Mama, please ka bani hanya." Yana kamo hannunta ya ce, "Na faɗa miki kalarki ba ta shiga kicin ba ce. Mama ma da mun yi aure ta daina duk wani aikin da take, tunda ta zama surukar Ashraf Sani ɗan canji." Cikin sauri ta fizge hannunta cikin fushi ta ce, "Na faɗa maka kar ka ƙara taɓa ni Ashraf, ko ni muharramarka ce a?" Ta faɗa tana tsatstsare shi da dara-daran idanuwanta. Saurin haɗa hannayensa ya yi biyu wajen ba ta haƙuri ya ce, "Please sorry my wife, laifin zuciyata ne, kin san ba ta da ƙashi a kanki." Tana yamutsa fuska ta ce, "Ni ba matarka ba ce." Yana sakin murmushi ya ce, "Ai kin kusa zama insha Allah. Duk laifin Daddy ne da ya kasa fahimtar kalar son da nake miki, yake ja min rai. Amma ban ƙi a yanzu an ɗaura mana aure ba." Aure da uwar wa za a ɗaura maka sallamamme sakaran banza da ka rako maza duniya? To in ma kana mafarki kana hasashe tun wuri ka daina, don ƙarya kake ka ɓata min zuri'a da mugun iri. Kamar yadda yake haramun auren wacce kuke ciki ɗaya, haka aurenka da wannan shegiyar balbelar marar asali ya haramta. Suka tsinkayi muryar dattijuwar da ke magana, tana nuna su cikin tsananin fushi. Kafin ta buga mata tsawa ta ce, "Wuce ki ban wuri farar munafuka kurwar ɗana a hirɗinki." Har haɗawa take da gudu wajen yin baya kamar za ta yi tuntuɓe. Ta bar part ɗin. Ya yi zai bi ta ta daka masa tsawa ta ce, "Bin ta za ka yi to bi ta in gani." "Haba Mama, wallahi abin da kike ba kya kyautawa. Fi sabilillahi me ta yi miki?" "Uwarka ta min marar hankali. Faɗa za ka yi in faɗa?" Kallon Zuli da ke biye da Mama Lami ya yi yana mata gargaɗi da hannu ya ce, "Ke kuma sai na ci ubanki munafuka." Kafin ya juya fu ya bar falon. Ɗakinsu ta faɗa kan katifarsu, kuka ne ya zo mata, ta yi saurin haɗiye shi. Kukan me za ta yi? Baƙuwar kalmar ce aka kira ta da shi? Ya ci a ce ta saba da kalmar nan, wanda ta taso a cikinta tun yarinta, ake faɗa mata. Mai yasa har yanzu ba za ta daina kuka da jin ciwon an kira ta da hakan ba? Saurin goge hawayenta ta yi tana janyo jakar bokonta ta fara duddubawa. Washegari a gajiye ta dawo daga makaranta. Jikin mamanta ta shige tana nishi ta ce, "Na gaji Mama." Tana shafa bayanta ta ce, "Sannu ko yarinyar kirki. Ya karatun? Fatan kina ganewa ko?" Tana yatsuna fuska ta ce, "Ina ganewa Mama, sai dai ba na jin daɗin karatu cikin wanda na girma. Duka gaba ɗaya class ɗin ni ce babba. Sai last week da aka kawo wata sa'ata, shi ne ma na ji daɗi. Muna ƙawance da ita kamar ni wai SS2 Mama." Murmushi ta yi ta ce, "Haka za ki yi haƙuri, ai hamdala ya kamata ki yi Nasrin, da kika samu damar ci gaba da karatun. Ai tsakanina da Alhaji Sani sai fatan gamawa da duniya lafiya. Ya sanya ki makaranta daidai da yaran shi. A zamanin nan ni kaina mamaki nake. Daman akwai masu halin ƙwarai irin na Alhaji, baya mai goya marayu. Allah dai ya biya shi da aljanna." Murmushi ta yi tana lafewa jikin mahaifiyar tata. Tabbas tana tuno rayuwarsu ta baya da suka yi ta a Gallafiri. Da yanzu sun samu 'yanci. Duk da tsangwamar da suke samu daga wajen matar gidan da Hajiya ƙarama, amaryar Alhaji, ba ruwanta. Tuno da yadda suka yi faɗa jiya da Sofi a makaranta jiya, daga uncle ɗinsu ya saya mata cakulet, ashe son shi take yi, ta ɗauka soyayya suke ta shaƙe ta cikin aji. Sannan ta faɗa mata maganganu ta faɗa wa 'yan class ɗinsu ita shegiya ce ba ta da uba, zaman cirani suke a gidansu. Babansu ne ya tallafi rayuwarta har ta samu 'yanci, take zuwa makaranta, wanda wasu daga cikin class ɗin suka hau tafi da ihu, wasu kuma ba su yarda ba don suna ganin ƙarya ne a ce kyan Nasrin ya tafi a matsayin nan yarinyar nan da ko gidan President aka ce ta fito ba ka isa ka yi gardama ba. Saurin barin tunanin wannan ta yi.
Ta miƙe don gabatar da sallah. Suna zaune bayan sallar isha'i ita da Mama suna bitar karatu. Amir ƙaramin ɗan Hajiya ƙarama ya shigo ya ce, "Anty Nasrin, Abbanmu ya dawo ya ce ki zo." "To ka ce ga ta nan," cewar Mama, yayin da ta kalli Nasrin ta ce, "Tashi maza Abbanku na jiran ki." Miƙewa ta yi jiki a sanyaye don ba ta san ya aka yi ba. Har yanzu hankalinta bai kwanta da 'yan gidan nan duk da kusan sun haura shekaru da rabi ma a gidan. Har ta isa gidan tana saƙe-saƙe a ranta. Gaba ɗaya mutanen gidan suna falon. Kanta a ƙasa ta gaishe su, wanda Alhaji da Hajiya ƙarama ne suka samu damar amsa mata. Sauran 'yan matan na bin ta da harara. Mama Lami ko tsaki ta ja tana kau da kai. "Ƙaraso 'yata, kunyar me kike? Na faɗa miki ki daina kunya, nan ɗin gidanku ne." Jiki a sanyaye ta ƙarasa tana tsugunnawa ta ce, "Ina yini Abba?" Yana washe baki da fara'a ya ce, "Lafiya ƙalau Nasrin, 'yan mata ya makaranta? Kina mai da hankali ko?" Cikin rawar murya ta ce, "I Abba." "To madalla. Kina buƙatar wani abu?" Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "A'a." "Na san ko kina buƙata ba za ki faɗa ba. Na san kawaicinki sarai. Amshi amshi," ya faɗa yana miƙa mata sabbin dubu-dubu. Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Abba." "Ke amshi, ban son shiririta, ku ji min yarinya. Babanki ya yi miki kyauta ki mayar." Tana amsa ta ce, "Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi." Yana jin daɗi har ranshi ya ce, "Amin amin yarinyar kirki." Dogon tsakin da Mama Lami ta ja ne ya sanya Abba sallamar Nasrin ta tafi. A hanya na lissafa kuɗin, 5,000 ce. Tana zuwa ta miƙa Mama ta yi godiya da addu'ar sanya alkhairi. "Habibi, ya kamata ka koma kan aiki fa. Ba na jin daɗin ganin ka haka gida. Sannan kamfani yana matuƙar buƙatar ka. Ka san ba na son abin da zai samu tangarɗa game da kamfanin nan biyu, musamman na nan, tunda can akwai yayana yana lura da al'amuran, duk da bai kamata mu bar masa nauyi ba bayan wanda shi ma yake kan shi." Numfashi ya ja yana tsagaita wasan da yake yi wa 'yar shi, tana dariya, tana kama gemun shi. "Tun bayan mutuwar Nabila ba ka taɓa ganin fara'ar shi ba, in ba kwanan nan da yake wa Little Bila ba. Please Mommy, ina so na ɗan huta don Allah. Idan na tafi wa zai kula da Bila? Bayan wajen aiki fa ga shi har yanzu ba ta saba da 'yan aiki ba, amma idan ta ƙara wayo tana iya sabawa da mutane. Sai a samu amintacciyar nanin da za ta dinga kula min da ita, don ba kowa na yarda yana raɓar min 'ya ba. Sannan manajana yana lura da komai, yana tafiya well." Sai da ya ja numfashi saboda rashin sabo da doguwar magana. Numfashi ta ja ta ce, "Haka ne. Bari zan kira mai kawo min 'yan aiki ta kawo min ko da guda biyar ne ciki, mu ga ko Allah ya sa ta yarda da wata." Tana kiran namba. Washegari aka kawo 'yan mata guda biyar, zaɓen Nani. Duk wacce Momi ta miƙa wa sai ta maƙale ta ta sa kuka, har da sussuƙewa. Duka biyar ɗin ta ƙi yarda da su, har suƙewa take don kuka ma kamar ta ga dodo. Cikin sauri Mom ta ce, "Kwashe su Laure ku tafi, yarinyar nan ta rikice kar a lashe min tilon jika. Ku je nan gaba idan ina buƙata na kira ki. Bala direba ya ba ki 20,000 kuɗin transport. Please ku bar nan maza." Cikin sauri suka firfita don Lauren ta san mutuncin Hajiya ragagge ne, ta kira ta sannan ta kore su. Suna fita ta dinga jijjiga Bila tana mata tawai, wanda kukanta ya sauko da Aliyu saurin amsar ta yayi ya ce, "Lafiya take kuka Momi?" "Wallahi kai ko daga nani sun zo ta zaɓa ko da wacce za ta yarda da ita, shi kenan ta dinga kuka. Wa ya sani ma ko mayu ta kwaso min su lashe man jika. Maza tattofa mata addu'a kafin ta yo saurin haɗa abin turaren wuta tana sakar turaren jiji. Bari mu je sama na lallaɓa ta," kawai ya faɗa yana sama da ita, wanda kafin su je ma ta yi barci a ƙirjinta ya kwantar da ita, domin kar ta tashi. Hotunan ta gaba ɗaya da wanda suka yi tare yake bi da kallo, da ke mammanne jikin bangon ɗakin. Bai san lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka shiga zubo masa ba. A kasalance ya ce, "Babu madadinki a zuciyata my Bila. Har yau har gobe har na bar numfashi da soyayyarki a raina. Mai yasa mutuwa za ta yi mana yanken ƙauna bayan ta san tsananin soyayyar da ke tsakaninmu? Tun kina shekara 10 nake son ki Bila, a kanki na san soyayya, kuma a kanki na ƙare.
Na tabbatar ni da samun farin ciki har abada. Ba zan taɓa iya zaman aure da kowacce mace ba bayan babu ke. Gaba ɗaya ke na ba ragamar rayuwata. Tunanin irin rayuwar da suka yi bayan aurensu ya dinga yi. Tuna lokacin farkon samun cikin Little Bile yana kwance jikin Momi ta shigo cikin sauri da waya a hannunta. Gefensu ta je tana ɗora kafaɗarta jikin Momi ta ce, "Momi, duba rigar nan zan yi wa unborn ɗina kyau, ko Momi? Kuma red ce. Rigar ita zan sa mata lokacin birthday ɗinta na cikar shekara guda, a waya na gani. Bari na kira Dad ya siyo mana irinta ko my hero?" Ta faɗa tana kallon shi. Duka dariya suka mata cikin zolaya ya ce, "Ni fa ban taɓa ganin uwar azarbaɓi irin ki ba, soulmate. Cikin wata ukun har an fara kira wa baby shekara." Cikin shagwaɓa ta kalli Momi da ke murmushi ta ce, "Momi kin gan shi ko? Wai kar na yi murna kuma ai cikin ya fara fitowa ko Momi?" Ta faɗa tana ɗora mata hannunta a cikin. "Rabu da shi daughter na, shi bai waye ba har yanzu. Mu je mu ci gaba da zaɓin kayan," ta faɗa tana kallon wayar. Gwalo ta masa yayin da ya mata nuni da za su haɗe. Yana jin su suna ta zazzaɓar kaya ta cikin waya. Suna gamawa ta danna wa babanta kira. Yana ɗauka cikin sauri ta ce, "Habibi Sabahul Khair." Yana amsa mata ta ce, "Ka hau WhatsApp Abi, na tura maka hotunan rigunan birthday ɗin baby. Ka taya mu zaɓe. Momi ta ce sun yi kyau." Daga ɓangarensa ya ce, "To masoyiya zan hau na gani. Ki kula min da kanki da jikana kin ji ko?" Bala'i. Kun ji inda ake abin 'yan boko. Kai yanzu ubanka ɗan gargajiya ka kira shi ka faɗa haka ai sai ya sa an zo har gida an tattaka ka. Amma kun ji ita uban nata ma ta kira sukutun. Allah sarki daɗi na fa da 'yan boko komi nasa a tsanake. Tana murna ta ce, "To Abi, har ma na faɗa masa ya ce yana gaishe ka ya yi missing ɗinka." Murmushi Momi ta yi tana girgiza kai ta rasa wani irin so ne Nabila ta ɗora wa cikin nan da ke jikinta. Ba kallonta ta yi ta ce, "Ba ni yayan mu gaisa to." Tana miƙa mata wayar ta yi saurin jan hannunsa ta ce, "Mu je ka ga wani takalmi da na saya wa baby jiya." Bin ta yayi yana murmushi. Gaba ɗaya hawaye ne suka wanke masa fuska. Bayan dawowa daga dogon tunanin da ya yi. Kallon Little Bila da ke shaƙar barci a ƙirjin shi yayi, yana jin wani irin zafi a zuciyarsa. Hawaye duk sun wanke masa fuska. Ya ba ta peck a ka ya ce, "Mamanki tana son ki sosai my Bila. Tun kafin ki zo duniya ta ɗora soyayyarki a ranta. Sai dai ashe Allah bai sa za ku rayu da ita ba. Na tabbata da kin ga gata da tsantsar soyayya." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.